A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum warahmatullah. Ga wanda bai taɓa kallon mu ba a wannan tasha tamu ta Da'awatul Haq, yana da kyau ya koma ya danna subscribe da ƙararrawa domin samun bidiyon mu kai tsaye a duk lokacin da muka ɗora. Na zo da saƙo guda ɗaya, hadisin Abi Musa al-Ash'ari. A cikin wannan hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sallal bardaini da kalal janna. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wanda ya sallaci salloli guda biyu na sanyi to zai shiga aljanna, shine sallar asuba da la'asar. Duba da cewa waɗannan salloli ne wanda kamar asuba gari yana busawa, ana sanyi ana sanyi, wannan lokacin mutane da yawa ba sa fitowa sallar asuba. Yana da kyau mu daure mu ribaci wannan lokaci da lokacin la'asar ɗin, shi ma lokaci ne da gari ya magarba ta doso ta doso, to sai ka ga sallah tana wahala wajen taɓa ruwa, a musamman halin da muka shiga na yanzu na sanyi. To shi yasa aka ce wanda ya kiyaye waɗannan salloli guda biyu, asuba da la'asar, a cikin jam'i akan lokaci, to insha Allah zai shiga aljanna. Yayin da ya kasance ita sallah asuba sallah ce da lokacin aiki, lokacin da daɗi, ma'ana bacci yake daɗi a wannan lokaci, sannan lokacin da za a huta ne. Sannan shi yasa aka ce to wanda ya kiyaye su, musamman galibi ita asuba bacci ya ɗau daɗi, kana ta mafarke mafarke cewa ga ka can ka zama mai kuɗi, ga ka can ka yi kaza. To irin waɗannan abubuwa sai ka ga mutum sallar ta masa wahala. To shi yasa aka ba da wannan garaɓasa ta musamman, ya ku mutane ku daure ku dinga fitowa sallah asuba, duk sanyi a daure, lokaci ne sanyi, lokaci ne zai wuce. Haka kuma ita sallar la'asar ta kasance lokaci ne na yini wanda ake ƙoƙari kuma an gaji a wannan lokaci. Mutane da yawa sun gaji, ana neman kuɗi, ana tsaka da neman kuɗi. To shi yasa sai aka ba da wannan garaɓasa cewa wanda ya ƙoƙari ya kiyaye waɗannan salloli guda biyu zai shiga aljanna. Ka duba cewa wannan salloli duk sauƙinsu, duk kuma alkhairin da yake ciki, Allah yake cewa hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli ɗin nan guda biyar da sallar tsakiya. Malamai suka ce ita ce sallar la'asar. Wata ruwaya aka ce wanda sallar la'asar ta wuce shi a cikin lokaci a jam'i, kaman ya rasa faka annama witar ahadu wa mal, kaman ya rasa iyalansa ne da dukiyarsa, shi ya fi masa sauƙi. To don haka ya ku ƴan uwa, waɗannan wanda shine saƙo na, yana da kyau mu daure, lokaci ne, kada mu gajiya. Duk daɗin bacci da zaka ji da asuba ka daure ka fito, ana ninninka lada a wannan lokaci. Haka ma alola da zaka yi ana ninninka lada, shine alwudu alal makarih. Ka yi alola a lokacin da baka so, to sai a ninninka maka ladanka. Haka ita ma sallar, yana da kyau mu daure mu dinga fitowa sallolin nan guda biyar don mu samu rahaman Allah da aljanna. Muna fata Allah maɗaukin sarki, Allah ka shirye mu, wannan musiba da abubuwa da suke faruwa a wannan ƙasa tamu, Allah ka yaye mana, Allah ka mana ɗauki. Insha Allah shiri na gaba kuma za mu ji da saƙon da muka zo muku da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.